Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaban labari mai suna Tif da Taya. Tun a bakin ƙofa aka sanar da zuwan su kamar yadda tsarin yake. Sai idan an bada izini ne kawai suke da damar shiga. Yarima Naslam na jin cewa baƙi na son a basu dama su shigo, kai tsaye ce kar a bar su su shigo. Amma nacin da Ummilo ta saka tana bugun ƙofa ya sa shi zuwa rai a ɓaci. Tana ganin sa ta jefe shi da kallon soyayya. Kafin ma ya kai ga cewa wani abu, ta yi carab da hannunsa, ta riƙe. Wani lantarki ne ya tsaga shi ya shiga jikinsa, sai kawai ya limshe idanu, jikinsa ya soma yin rawa. Jikin Yarima Naslam ya ci gaba da yin rawa yayin da idanunsa suka dinga kallon Ummilo, wacce zuwa wannan lokaci tuni ta gama aikinta a kansa. "Ku buɗe mata ƙofa," Yarima ya faɗa yana mai janyo hannunta. Haka Debora ta take musu baya, tana mai kallon Yarima Naslam tana yaba kyawunsa, sai kuma ta yi murmushi tana addu'a a ƙasar ranta. Wani sashe na daban Yarima ya kai su, ba tare da ya bari wani ya gansu ba. Ali kawai ya shaidawa, shi ma ɗin saboda ya kula da abincin da za su ci ne. "Ga dukkan alamu kun sha hanya sosai, daga wani gari kuke?" Ali ya tambaya. A lokacin tuni Yarima ya fita ya bar shi da su. Debora ce ta bashi amsa. "Wurin na da nisa sosai, amma ba mu san sunansa ba." "Faɗa min menene sunan daular nan, ya kuma lamuran ka ke tafiya?" Ido ya tsara mata kafin ya ce, "A cikin kalamanki na ji motsin wani abu." Debora ta murmusa kafin ta ce, "Me fa?" Ya yi ɗan jim kamar mai tunani kafin ya ce, "Malamin rubuta tarihi ce ke." Cike da burgewa take kallon Ali kafin ta ce, "Amma yayana, don Allah ta yaya aka ka gano hakan?" Ya ce, "Saboda a duk inda kuke sai kun nuna halinku na son jin labari ko tarihin wani abu da ya shafi tarihi." Bata kai ga cewa wani abu ba, Mila ta soma yin kuka, da sauri ta je ta ɗauko ta tare da jijjiga ta, amma ta ƙi yin shiru. Sai da Ali ya karɓe ta sannan ta yi lif ta lafiya a jikinsa, wani irin sanyi ne ya soma ratsa shi. Sai kawai ya limshe idanun da bai shirya ba. Hakan kuma ya yi daidai da lokacin da Mila ta soma yi masa magana ta ruhi ba ta baki ba. "Uncle Ali, ni ya ce ga Ustaza Jamila. Na rayu da waɗannan mutanen ne na wani lokaci kafin bana ya raba su da mamana Naomi. Ni ma Dragon ta kira ya tafi da ni." Ali na gama jin wannan sai kawai ya buɗe idanunsa tare da ciro Mila daga cikin ƙirjinsa ya ƙura mata idanu. Sak fuskar ‘yar uwarsa yake gani, Ustaza Jamila. Yanda bebin ta ƙure shi da idanu shine ya ƙara tabbatar masa da saƙon maganar ruhi da ya ji a yanzu gaskiya ne. "Kawo ta tunda ta yi shiru," Deborah ta farta. Ali ya murmusa yana mai miƙa mata ita kafin ya ce, "Yarki na da kyau sosai, masha Allah." Ta ce, "Na gode ƙwarai, sai dai ko kaɗan ba kwa kama." Ummilo da ke can gefe a kwance ta yi saurin cewa, da yake mahaifinta ta ɗauko sak fuskarsa ce. Ali ya ƙara yin wani murmushi kafin ya yi musu sallama ya fito. Yana tafe yana tunanin abin da Bebi Mila ta faɗa masa. Wato abin da ya fahimta suna Omi ne suka farmaki Ustaza Jamila, sannan su ne suka tafi da jaririyar. A cikin halin da nake ciki aka ƙara yi min tuni da wacece ni, da kuma yadda aka tozarta ni, aka kashe mijina, ga kuma al'ummar daulata da aka mayar tamkar bayi. A hankali na ware jajayen idanuwana, waɗanda a duniyar da aka haska min naje aka tsima min su da wata baƙar gubar tsafi. Kallon tsaf na yi wa wurin, kafin na yunƙura na tashi zaune, ina jin kaina na bala'in sara min, yayin da kuma zuciyata ke tafarfasa kamar wacce aka ɗumama wa kan wuta. Durowa na yi tare da soma ɗage ƙafata sama na fita cikin sauri, tsabar yadda nake jin bala'i, hatta kusumbina wani irin zullo yake yi. Ina fita farfajiyar masarautar na soma juya idanuna ina sarrafa tsafi. Babu jimawa sararin samaniya ya ɗauki launin baƙi ƙirin haɗi da bayyana wata ƙatuwar idaniya ƙwaya ɗaya, sai wani irin motsi take yi kamar irin 'yan tsanar roba. Ihu ne ya soma karaɗe ko'ina yayin da wasu suka fara guduwa. Cikin ƙanƙanin lokaci na tarwatsa dukkan wani kwanciyar hankali, masu jarumta ne ke tsayawa suna ambaton sunan Allah. Tuni daɗi ya mamaye zuciyata, musamman da na ga idon nan ya soma zuƙo mutane yana haɗiyewa. Na ji muryar Yarima yana faɗin, "Ki dakata da abin da kike yi." Na ji muryar Yarima yana faɗa. Na juyo da mugun sauri domin cutar da shi, sai dai kash, yawan azkar ɗin da yake yi shine ya kawo min cikas. Duk yanda na so na cilla masa guba, farin hasken ambaton Ubangijinsa ya mamaye ko ina nasa. Daga ƙarshe ma ni ce na cutu, na zube a ƙasa cikin rauni, kusumbina na min wata irin tsikara. Yarima ya bada umarni a kama ni a je a kai ni can inda ake yanke hukunci. Haka ina ji ina gani aka ja ni, yayin da kuma dukkan abin da na haddasa na tsafi ya tsaya cak. Hannuwana aka kama aka buɗe tare da ɗaure su, yayin da kuma kaina aka daidaita min wata igiya ta rataya. Kamar an zo kallon wasa haka mutane suka fara taruwa a kaina suna kallo na. Can sai ga sarki, fuskarsa san babu alamun walwala, ido cikin ido yake kallo na, yana yi min magana. "Me yasa zaki yi haka? Dan me?" Kawar da kaina na yi gefe, ban ɗago ba sai lokacin da Yarima Naslam ya zo shi da al'ummata ta yankin mutuwa da suka kamo.
Jini na ne na ji ya ƙara tafarfasa, tsabar ƙarfin kafirci da na tsafi ya sa zuciya ta ƙyanƙyashewa, banda wani babban buri irin na in kashe Yarima Naslam, domin muddin ban kai shi barzahu ba, babu wata hanyar ɓullewa a gare ni da kuma tawagata ta mayu da matsafa. Ido cikin ido nake kallon sa don nuna masa ban jin tsoro ko shakkarsa, sai dai hasken taban goshinsa na tsikarata tamkar mashiya ido na haka nake ji. A nan inda nake ɗin nake tambayar kaina, wai shin taban can na goshinsa na menene da har yake tasiri haka? Wata zuciyar ce ta bani amsa da faɗin na bautar Ubangijinsu ne. Da aka kai wani mataki sai na kasa jurar kallon nasa, dole na sauke kaina ƙasa. Har zuwa yanzu kuma zuciyata bata gushe da son sanin wane ne Ubangijin Ka'abar nan ba, wanda suke bautawa, wanda addininsa ya dame dukkan tsafinmu. Muddin Sarauniya Na'omi bata miƙa wuya ba, zan ɗauki mataki tsatsaura akan al'ummarta. Kowace safiya zan kashe mutum ɗaya ta hanyar cire masa kai. Furcin Yarima na Salam ne yanke min nazarin da nake yi. Na ɗago kaina da sauri cikin bushewar zuciya na ce, har abada ba za mu taɓa miƙa wuya ga Ubangijin da ba a gani ba. Ban dire ƙarshen magana ta ba, Gimbiya Aisha ta zo kamar wacce aka jefo daga sama ta kifa min mari, tare da nuna ni da yatsa tana cewa, har ke wace ce da zaki ja da maganar Yarima? Ko mu da ke jinin masarautar nan mun zubar da makaman yaƙi. Raina ne na ji ya sosu sosai, kawai na jefa mata dafin maitar ido. Hannun da ta mare ni sai gashi ya ruɓe. Nan take ya zagwanye yana fitar da tsutsotsi, ta yi wani irin hatsabibin ihu kafin ta faɗi warwas. Yarima Naslam ya zaburo yana mai cire sharɓeɓiyar takobinsa daga gidanta, ya ɗaga ta sama tare da cewa, Allah mai girma. Idona na rufe tare da cire rai da rayuwa, don na yi tunanin kaina zai cire. Sai dai madadinsa kan kusumbina na ji kaifin takobin ya ratsa kamar yankan reza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da na ji al'ummar wurin na faɗa, wanda hakan ya sa ni saurin buɗe idona. Wani dunƙulallen nama na gani a can gefe, sai fitar da baƙin hayaƙi yake yi. Haɗi kuma da fitar da wasu ƙananan halittu masu motsi. Wata igiya-igiya ce na jina lilo daidai zuciyata, a daidai lokacin da na fahimci wannan tudun tsokar naman ba komai bace illa kusumbina. Cikin wata iriyar murya kuma kusumbin ya soma yin magana, an tozarta mu, an munafurce mu, amma za mu rama. Yanda aka ci amanar ruwa, sannan a hankali dukkan abin da ke mallakin ruwa zai koma inda ya fito. Nan ɗin ma wani salati aka ɗauka, yayin da ni kuma na juya idanuna. Ɗaurin da aka yi min da hannu ya warware, ƙafafuna har wata kyarma suke yi wurin takawa zuwa ga kusumbina. Daidai inda yake yashi a ƙasa na zube gwiwoyina, ina shirin ɗaukar sa in mayar mazauninsa. Yarima Naslam ya zo ya tsaya a gabana, tare da saka takobinsa ya caka wa kusumbin yana mai ƙara cewa, Allah mai girma. Sai kusumbin da duka halittun da ke ciki suka yi da tarwatsewa suka zama hayaƙi. Na ɗaga kai ido na tab da ƙwalla na ce, me na yi maka? Me na tsare maka? Duk faɗin duniyar nan baka ƙaunar ka ganna a cikin farin ciki ko? Me yasa kake son raba ni da dukkan abin da na mallaka? Da farko ka kashe mijina, ka raba ni da daulata da ikona, ka ɗauke al'ummata, ka mayar da ita taka. Yanzu kuma ka tafi da mahaifiyata, ka yanke igiyar da ke saita alaƙata da ita. Tsakiyar ido yake kallo na yana aiko min da wani mugun kallo, wanda ba sai an faɗa min ba, dukkan kalamai na haushinsu yake ji. Kamar wata ‘yarsa haka ya sa hannu ɗaya ya ciro ni sama. Cikin masifa da tsare gida ya ce, kayan shirkar da mashirkai ɗin ne abin so? Menene amfanin mulkin kafirci? Kenan baki ji kunyar kiran kanki a matsayin shugaba ba? Sai kuma ya cilli da ni kafin daga ƙarshe ya sa dakarunsa suka ɗauke ni zuwa magarƙama. Ita Gimbiya Aisha wurin Barham aka kai ta ya soma duba hannunta. Duk yanda ya so warkar da ita abin ya ci tara. Dole ya sa wata aska ya soma yanke hannunta da ya zagonye, hatta gashin ma ya narke. Gundulallen hannun ya barbaɗa wa magani kafin ya sa farin kyalle ya ɗaure. Daidai nan Yarima ya shigo yana tambayar jikinta. Barham ya bashi amsa da faɗin alhamdulillah za a ce, tunda ita ga dukkan alamu ta cire dukkan wata rigar mugunta a jininta, ta bar tsafi haka ma da maita. Yana ma ɗaya daga cikin abin da ya sa kambun maitar Naomi ya yi tasiri a kanta sosai, saboda ita a halin yanzu ta tuba. Yarima ya ƙure fuskar Gimbiya Aisha yana jin wani irin tausayinta. Yana mugun son mutum wanda ke saurin gane kuskurensa kuma ya gyara. Jin babu taban maita ko tsafi a jikinta sai ya ji dukkan abin da ta yi masa ya wuce. Ya raya a zuciyarsa cewa ya yafe mata, yayin da ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ke jin kamar ya kama da wuta don takaicin Naomi. Fita yayi ya nufi can baya inda yake kiwon tsuntsaye. Zamansa ke da wuya tattabarar nan wacce ta yi zama a ɗakinsa na wani lokaci ta zo ta sauka akan kafaɗarsa. Ya lumshe idanu yana sauraron bugun zuciyarsa yayin da madubin idanuwansa ke hasko masa fuskar tsohuwar nan wacce ta zo a matsayin baƙuwa a masarautarsu. Abin da ya yi yanzu game da sauke kusumbin Naomi ba niyyarsa ba ce, amma ya rasa ta yaya aka yi hakan ta faru. Da ya gaji da zama sai ya miƙe ya koma can wajen Barham ya ƙara duba lafiyar Gimbiya Aisha, wacce yake jin yanzu lokaci yayi da ya kamata ya aure ta.
Duba da yadda take jin maganarsa ta ajiye komai saboda shi. Ko da aka kai ni magarƙama ban wani ji babu daɗi ba, hasali ma wani sabon tsafin na yi. Sai gashi ƙaton madubi ya bayyana a gabana. Haka na yi ta yi ina kallon kaina. Yanda nake tsaye ƙiƙam ba tare da dukawar nauyin kusumbi ba. Sosai hakan ya sa na ƙara tsayi. Madubin na shafa ina kiran sunan Yarima, haɗi da wasu surkulle. Babu jimawa kuwa madubin ya bayyana min shi. Yana tsaye yana kallon Gimbiya Aisha, wadda na yi imanin munafuka ce. Ta ajiye kambun maita da na tsafi don ta sanya zuciyar Naslam. Fahimtar tana da matsayi a zuciyarsa ya sa ni yin wani irin murmushin mugunta. Na kai hannuna kenan zan yi wata muguntar, na ji muryar Sarki Harun yana cewa, "Naomi." Da sauri na juyo, madubin ya bi iska ya ɓata. Kallo ɗaya na yi masa na fahimci dalilin zuwansa nan, amma duk da haka sai na ja bakina na shiru ina jira daga gare shi. Kinga, ba dan na cutar da ke na zo ba, taimako na zaki yi, kuma ni ma na yi miki alƙawarin zan baki ‘yancinki, sannan zaki iya tafiya da tawagarki. Shiru na yi na wani ɗan lokaci, ga dai abin da nake buri an yi min tayinsa, amma a halin yanzu na fi buƙatar na tsaya ba don komai ba sai don ƙuntatawa Yarima Naslam. Na ce zan iya yi maka dukkan abin da kake so, amma da sharaɗin za ka yankar min wani ɓangare na cikin masarautarka mu zauna. Wani irin tashin hankali ne ya bayyana a fuskarsa, da sauri na ci gaba da cewa na san abin da kake ji wa tsoro, sai dai ka sani hakan ba zai faru ba. Ya ja numfashi kafin ya ce, amma ki sani daga lokacin da kika yi wani yunƙurin cutar da al'ummata zan ɗauki mataki a kanki. Eh, na yarda, na farta hakan. Sai ya ɗan ƙara matsowa sosai yana mai riƙe ƙarafan da aka gina a magarƙamar da nake ciki, sannan ya ce, wacce ta yi miki kitso tana ina a halin yanzu? Sai bayan ma ya furta tambayar sannan ni kuma hankalina ya kawo kan abu mai muhimmanci. Kai menene haɗinka da ita? Matata ce, ya bani amsa kai tsaye. Na waro idanu tare da girgiza kaina kafin na ce, amma ba ita ce ta haifi Yarima ba ko? Mahaifiyarsa ce, ya bani amsa, sai na yi baya da sauri, na je na zauna ina dafe saitin zuciyata. Ta yaya za a ce wannan Yariman shine yaya Nur ɗina da kullum Ummilo ke faman bani labari? Ta sha ce min ba dan na auri Bana ba, da babu makawa yaya Nur za ta aura min. Da sauri kuma na kai hannu na shafo dutsen da ta saka min a kitso, wanda kafin nan sai ta sanar min da matsayinsa a wurin kabilarsu. Na ɗago kaina na dubi Sarki Harun, sai na ga ya sakar min murmushi kafin ya ce, da kika zo a idona kawai matar Yarima na gani saboda wannan dutsen. Karon farko da na ji zuci ya rufe ni tare da damƙe min zuciya tun bayan zuwa na nan ɗin, na goge ƙwallon ta cika min idanuna ina mai cewa, Ummilo, sai kawai iska ya soma daga ƙasar da ke wurin yana haɗa min guguwa kamar wata ƙofar shiga ɗaki, haka zanen ƙofa ya fito. Ban wani ɓata lokaci ba kuma na tashi na shiga, ta soma lailaya na a cikin iska. Kafin na fito na kwashi Sarki Harun, sai ya zama na momo biyu ne a cikin guguwar tsafin. Sai dai abin mamakin shine yanda aka jefa mu cikin wani ɓangare daga cikin masarautar. Sarki ya ce, na yi tunanin ai can wurinta ne zaki kai ni. Na yi masa alama da ya shiru. Kafin na soma rera waƙar nan da ta taɓa yi wa Mila, babu jimawa kuwa aka fito daga cikin wani ɗaki, Ummilo na gani cikin siffar tsohuwa tukub, da gudu na je na rungume ta ina cewa, Ummilo na, Ummilo, ta riƙe ni gamgam ba tare ta ce da ni komai ba. Na fita daga jikinta sai na ga idonta na cikin na Sarki Harun, wanda shi ma ga dukkan alamu ya gane ta. Kin kyauta min kenan? Ka yi haƙuri, abin da ta ce kenan kafin ta dube ni ta ce, ki shiga ciki, Deborah na nan. Haka na shiga na bar su a nan. Turus na yi sakamakon tar da matsafiyar tarihi tana yin sallah irin ta musulmai, har sai bayan ta idar ne ta juyo tana kallo na. Yaushe kika zo nan? Ta tambaye ni. Ke zan yi ma wannan tambayar, dan ni ba zuwa na yi ba, kawo ni aka yi. Na faɗa tare da soma bata labarin komai ta yadda aka yi na zo nan ɗin. Deborah ta yi kabbara tare da cewa, na gode wa Allah tunda har Yarima ya kashe Bana, dama na faɗa miki mijin bogi ne. Duk da ban ji wani zafi sosai ba, amma hakan bai hana ni jefa mata harara ba. Kafin kuma na canja hirar da cewa, ke ma Ubangijin Ka'abar kike bautawa? Deborah, ina ilimin ki ya tafi da kika yarda kika karɓi addinin da ba a ganin Ubangijinsu, ba a iya yin magana da shi? Sai ta yi wani tsadaddan murmushi kafin ta ce, ana yin magana da shi mana, yanzu ma aikin tarar da ni ina ganawa da shi ne. Sannan shi ba da ido ake ganin sa ba, ta zuciya ce mai cike da imani. San ban fahimci abin da take nufi ba, amma don gaskata abin da ta ce ɗin sai na ce, kenan yanzu idan na yi masa magana zai saurare ni? Dukkan abin da kike so muddin ba zai cutar da ke ba, to zai baki shi. Na girgiza kaina kafin na ce, kenan wannan addinin shine gaskiya? Ta ya ake yi ma mutum ya gaskata hakan? Ƙawata, ki tsaya ki nutsu, ki yi karatun ta nutsu. Kin ga yadda da zarar wata cuta ta shigo duniya sai malamai su fantsama neman mafita har sai sun samo maganin cutar. Amma har yanzu kin taɓa ganin wanda ya damu saboda ana mutuwa, ko kin taɓa ganin wanda ya taɓa yunƙurin ƙaryatawa? Kai na girgiza mata sai ta ci gaba da cewa, to kin tambayi kanki duk menene ya kawo haka?
Na ce, "Eh, saboda babu wanda ya isa ya hana mutum mutuwa ne." Sai ta ce, "Yauwa, amma kin san ma ita mutuwar dole akwai mai ita ko kuma wanda yake saka ta ɗauke ran mutane ko?" Shiru na yi kafin na ce, "Kenan wanda ya halicci mutuwa shine Ubangijin Ka'aba?" Ta ɗaga kai kafin ta ce, "Eh, shine gagara misali, sarkin dukkan sarakuna, mai yin yanda ya so a san da ya so ga kuma wanda ya so. Yanzu mutuwar Bana kaɗai bata ishe ki wa'azi ba? Kin san dubunnan mutanen da Bana ya ci galaba a kansu waɗanda suka shahara a wurin tsafi? Amma don me yasa ya kasa yi akan Yarima?" Zuciyata ce ta soma yin rawa. Tuna yadda ba wani ƙarfin dantse Yarima ya saka ba wurin tarwatsa Bana, kawai furucin baki ne wanda ya ƙunshi ambaton Ubangijinsa. Deborah ta ci gaba da cewa, "To bar na kai ki mai kankat, hatta aljanu da ruhukan ruwa tsoron dukkan wani mai bautar Ubangijin Ka'aba da gaskiya suke yi saboda tasirin tsarkinsa." Huci na soma yi, ina jin tamkar tana hura min wuta ne, kafin ma na kai ga yin wani yunƙuri, na soma jin wani ɓoyayyen ruhi na mamaye sassan jikina. Wato zai ɗauki mallakar tunanina. Da wani irin sauri na ga Deborah ta fita. Shigowar Sarki Harun da Ummilo ya yi daidai da na soma yin kuka, hannuwa da ƙafafuwa na na banƙarewa kamar wata kuturwa. Shigowar Sarki Harun da Ummilo ya yi daidai da na soma yin kuka, hannuwana da ƙafafuwana na banƙarewa kamar wata kuturwa. Ban san wa ya kira Yarima ba, sai ganin sa ya shigo. So nake na ji na cakun wuyansa, amma haskensa ya hana faruwar hakan. Ruwa ya zuba a kofi ya soma tofi cikin ɗaga murya, wanda hakan tamkar ƙona ni ne yake yi. Haka na ƙara ƙaimi wurin kuka da shure-shure. Ruwan ya watsa min a fuska. Sai na ji wani lum, wani abu ya rufe ni kafin numfashi na ya ci gaba da tafiya, kamar wata ƙaramar yarinya. Haka ya riƙe ni ya soma ɗora min ruwan. Duk da ina guntse bakina, sai da ya san yadda ya taɓe shi ya ɗora min ruwan nan ya ratsa maƙoshina tare da sauka a cikin hanjina. Wata irin ƙullewa hanjin suka yi kafin kuma ya soma kumbura. Sauran ruwan ya ida gumsa a bakinsa tare da soma yi min feshi da shi a fuska. Sannan a hankali na fara jin ina dawowa normal. Lakar jikina na saki cike da rauni, na kai hannuwana na riƙe shi gudun kar na yi baya. Sai na ga shi ma ya tallafo bayana tare da tsura min namujiyarsa, muka shiga kallon juna. Sam kasa ɗauke idanuwa na na yi akan Yarima, wanda zuwa yanzu ba ɗan sarki nake kallon sa ba, ina kallon sa ne a matsayin yaya Nur ɗina, wanda na ji dukkan wasu sassan jikina sun kamu da ƙaunarsa tun kafin idona ya yi tozali da shi, ba don komai ba sai dan shi ɗin ya fito daga tsatson Ummilo, wacce na riƙa matsayin tamkar wacce ta kawo ni duniya. Haka nake jin ta, kuma nake jin daidai da sakan ɗaya ba zan so abin da zai cutar da ita ba. Kamar jaririya haka ya shimfiɗe ni akan shimfiɗa. Sai a wannan lokacin ne ma na farga, duk kusan rabin jikina akan ƙafafunsa yake. Da idona na bi shi har ya miƙe tsaye yana duban Deborah ya ce, "Idan kin ga ciwon ya soma tashi, ki yi mata addu'a a ruwa ta sha, idan ya yi ƙamari kuma ki je ki kira ni." Cikin ladabi ta ce, "To shikenan insha Allah." Sai kuma ya kalli Ummilo, wacce har zuwa yanzu bai gane cewa Ummi ɗinsa ba ce wacce yake matuƙar so ba. Ya ce, "Zan wuce kaka. Abi, mu tafi." Ba dan Sarki Harun ya so ba, haka ya bi bayan ɗan nasa yana waiwayen Ummilo, wacce ita ce da kanta ta nemi alfarma kar a bari Yariman ya san ita ce. Kusa da ni ta zo ta zauna tare da tallafo kaina ta ɗora a kan cinyarta. Kamar uwata haka nake jinta, wannan yasa kawai na sakankance na soma yi mata shagwaɓa. Bata kula ni ba sai kitson da ta soma kwancewa. Bayan ta gama sai ta maimaita min. Na yi wanka da wasu ruwa masu bala'in ƙamshi. Ita ce ta wanke min dogon gashi na sannan ta tsane shi. Na so mayar da kayana amma ta hana, ta ɗauko min wasu na sanya. Da ɗan mamaki na ce, "Wato Ummilo, har da suturu duk kin samo, amma ni ce baki damu da ki nemo ba ko? Ko dai Deborah ta maye gurbi na ne?" Sai na turo mata baki na gaba. Deborah da ke zaune tana rubutu a cikin kundin tarihi tun fitar su Yarima, ta ɗago tana ‘yar dariya kafin ta ce, "Maye gurbin ki a wajen Ummilo, ina jin ai sai an sha daga. Kin ga yadda nake kutsa kai amma ta ƙi yarda ta bani ko da lokacinta." Na harare ta nace, "Babu wani nan, ni zaki yi wa munafurci?" Ummilo ta ce, "Ni dai ki tsaya na yi miki kitson kafin lokacin sallah yayi." Haka na nutsu ta so yi min kitson, ba ƙananu ba ne kuma ba manya ba ne irin sosai ɗin nan. Sai ƙwaya ɗayan da ya taho ta gaba ne kawai siriri, shine kuma ta ƙara mayar min da dutsen nan tana mai yin wani murmushi wanda ban fahimci me take nufi da shi ba. Na dai ga ita ma Deborah ta yi nata. Bayan an gama min kitson ne na tafi na bar su domin ina son zuwa gurin Barham, akwai maganar da nake so za mu yi da shi. Karan farko da na fahimci kusumbi na ba ƙaramin tauye ni yayi ba. Gashi yanzu ina tafiya ta normal. Ina isa ɓangaren Barham na tura ƙofa na shiga. A kwance na tarar da Gimbiya Aisha da hannu ɗaya ana ta baccin wahala. Na saki wani murmushin farin ciki kafin na matsa kusa da ita. Tafin hannuna na kai kamar mai son tabbatarwa idan bacci take yi. Na so makaranto wasu ɗalasamai. Babu jimawa ta buɗe idanuwanta tare da yunƙurin tashi. Amma na burkita idon sharri na sai gashi ta kame wuri ɗaya kamar gawa. Babu abin da ke motsi a jikinta sai idanuwanta kawai. Dariyar mugunta na so maƙyalƙyala mata kafin na ce, Dan kin raina wa Yarima hankali kan cewa ke kin bar tsafi, a tunaninki ni ɗin ma Yarima ce, to bari mu faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ni ce nan uwar dabar mayu da matsafa, duk wani takadiri a tafin hannuna yake. Idan na yi niyya a yanzun nan zan iya cilla ki ɓoyayyar duniya wadda ba za ki sake rayuwa a nan ba, sai dai a can tare da inuwar aljanu da matattu. Ina furta haka sai ta soma juya idanuwanta har suna kawo ruwa. Ga dukkan alamu ta tsorata kuma haƙuri take bani. Da azama na ware yatsuna na hagu. Nan take faratana suka canja zuwa zaƙo-zaƙo kamar na aljana. Wuyanta na shaƙe tare da fiddo ido waje ina mai tambayar ta, ke da wane ne ke son ganin bayan Yarima? Ki sanar da ni ko kuma in kashe ki. Kamar za ta mutu haka na bata damar yin magana. Daddace ba ni ba, ni sansa kawai nake yi da aure, shi kuma wata yake so. Har zana hotonta yayi ajiye a ƙasan filo ɗinsa. Ban san dalili ba, kawai na ji furucinta na ƙarshe ya ɗaga min hankali. Da sauri na mayar da ita cikin halin nan nauyin bacci. Ina dab da fita, Barham ya banko ƙofar, sai na yi baya ina zare idanuna. Me kike yi haka? Na ga alamun rashin gaskiya sun bayyana a idanuwanki. Barham ya faɗa yana tsare ni da idanuwansa masu mugun kaifi, don shi ma yana da nasa tasirin a ɓangaren duniyar ɓoye. Cikin sabuwar ɗabi'ar da ta riske ni na turo baki gaba kafin na ce, to me kuma zan yi ni baiwar Allah? Sai kuma na ji wani abu ya ciki zuciyata na maimaita sunan Allah. Eh, tabbas shi na faɗa. Barham ya saki murmushi don ya fahimci abin da nima nake mamakin jin ya fito daga bakina. Na ja numfashi na kafin na ce, dama na zo ne don ka taimaka min na fito da ma daga ɓoyayyar duniya kamar yadda ka yi min bayani a baya. Ya ce, lokacin fitowarta bai yi ba Na'omi, ki ɗan ƙara jira kin ji? Cike da ƙaguwa na ce, zuwa yaushe kenan? Ya ce, zuwa lokacin da sunan ke canja daga Na'omi zuwa Sarauniya. Na saki murmushi ba tare da ni kaina na san dalili ba, sai kuma na gimtse fuskata tare da juyawa na dubi Gimbiya Aisha na ce, amma na tambaye ka mana, ka yarda da tuban waccan abar? Barham ya ɗan numfasa tare da shigowa cikin ɗakin, ya nufi babban teburin da yake ajiye magunguna yana mai cewa, a binciken da na yi na gano cewa ba ta ɗauke da wata alama ta kambun maita, haka ma tsafi. Sai dai ina shakku akan cewa wata gadar zare ce take saƙawa Yarima da kuma alamun ta yi nasara don har yau ya fara tafiya a kai. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba, akan ki ko komai ba zan ji tsoro ba, kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.